Ya labarin zuciyanka? Ƙuduri ne na duniya kaɗai a cikinta? San mata, sha'awan dukiya, sha'awan mulki, kafin kai dubu sun fika, wasu ma yanzu ko kayi wasu sun shiga gabanka. Amma koyi da abin da Allah yake so, haƙuri wurin cire saɓon Allah a rai, riƙo da shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce mafita. Wani take raya zuciya, wannan ke sa Allah ya so bawa, wannan ke sa tsanani ya maka sauƙi, ke sa ni'ima ta dawwama a tare da mutum sai zuciyarsa tana da kyau. Rushewar ni'ima da zunubai ke faruwa. Don haka ya ku uwa musulmi, ba a yin ado kawai da abin da mutane suke gani, shine gangan jiki. Wai ka gyara a jikinka a ce ƙarshen cinyewa kenan. A'a, tsafta na da kyau, alhamdulillah, tsafta na daga cikin addininmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wannan. Amma ka sani waɗannan jikunan kabari za su shiga kuma za su rididdige, amma ayyukan da aka yi su ne abubuwan dubawa. Kar ka koma kana iya ƙawata jikinka ya yi kyau, kai fes a abin da mutane ke iya gani, amma a wayi gari ka yi sakaci da abin da shi Allah yake kallo, shine zuciya, kamar yadda muka faɗa hadisin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai kallon surorinku, Allah bai kallon yawan tarin dukiyoyinku. Me ka tara? Gasan tara kuɗi, ka barin ma 'ya'ya dukiya, kai nawa ne aka bar maka? Za ka ga galibi masu dukiyan ba dukiyar gado ba ce ma a hannunsu. Allah ne da ya baka, kuma Allah da ya baka shi zai iya ba 'ya'yanka. Ka je garin sai ka tara dukiya, ka dinga tara haramun, ya za ka yi da hisabinta ya kai ɗan uwa? Ina za ka saka kanka idan an samu ƙurewan wuri a ranar alkiyama? Ya za ka yi? Ka taho ma Allah da dukiyan haram? Allah yana zalunci ne? Subhanallah. Allah zai adalci ne. Sai an tambaye ka tambaya biyu: ta ina ka samu dukiyan? Ta halal ta zo? Alhamdulillah, amma duk da haka baka tsira ba, ta ina ka kashe ta? Ita kaifi biyu gare ta. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Sai ka faɗi ta ina ka samu dukiya, sai ka faɗi ta ina ka kashe. Kuma na daga cikin abun ban takaici, yau sai mu tara dukiya, mu tara dukiya, amma ba ajandar lahira a ciki. Galiba abin da muke tarawa wayanmu a duniya kaɗai ke karewa. Babu tunanin gina masallatai, babu tunanin taimakon marayu, babu tunanin a danginka su wane ne ‘yan uwanka na jini wanda suka fi kowa haƙƙi a kanka, nawa ka iya biyan ma kuɗin makaranta, nawa ka iya sama musu sana'a, nawa ne ba su da lafiya sun gajiya, ‘ya'ya sun mutu, ka ɗauki nauyin lafiyansu da maganinsu da asibitinsu. Idan Allah ya baka wadata da tafi ƙarfin buƙatanka, yana nufin ka taimaki waninka ne. Idan har ka ga yau ka iya samun abin da ya isa ka rufa ma kanka asiri, to saƙo Allah ke baka cewa ya sanya rahamarsa a hannunka, ya rage naka kai amfani da ita ta hanyar taimakon mabukata, kai kuma Allah ya taimake ka ran da kai ma kake da buƙata a duniya ko a lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai dubi zuwa ga jikunanku, surorinku, ko kuma zuwa ga dukiyoyinku. Sai dai muhalli shahid, gabar da ya kamata mai da hankali shine Allah yana dubi ne zuwa ga zukatanku ya ku ‘yan uwa da ayyukanku. Don haka abin da Bahaushe ke faɗi, shawara wai ya rage ga mai shiga rijiya. Shi yasa malamai ke cewa ya kai bawan Allah, kada ka shagaltu wurin gyara gangan jiki kaɗai wanda yake zahiri, amma ka zo kai sakaci wurin gyara abin da shi Allah yake kallo, wato baɗininka na zuciya kenan. Domin dukkan wanda ya girmama taken addini, dukkan wanda ya girmama al'amuran addini, to wallahi alama ne zuciyarsa akwai tsoron Allah, alama ne. Saboda ka san abin da Allah ya baka nashi ne, abin da yake karɓa nashi ne. Sanda Allah ya baka ilimi, ko Allah ya baka lafiya, ko Allah ya baka mulki, ko Allah ya baka dukiya, Allah yana faɗa maka ne kana da hankali, ga dama nan da za ka samu yardana da ita, ga dama nan da za ka samu yardana da ita idan ka yi abin da nake so.
Domin wasu wanda suke nagartattu kafin kai sun samu dukiyar nan, sun samu matsayin nan, kuma sun bi Allah da ita.